Malam zai ce mana ga sunayen mutane.
Ai to yanzu zan tambaye mu, sanin ƙissar da Ƙur'ani ya kawo mana, mu tsaya iya yadda Ƙur'ani ya faɗa da abin da ya inganta na sunna wajen fassara Alƙur'ani, wannan shine zai fi amfanar da mu, ko wuce Annabi wajen neman fahimtar Ƙur'ani sama da abin da ya fahimtar da mu? Domin irin wannan sunayen, in ka tambayi kanka, to da na ji sunayen Ashabul Kahfi sai suka zama, sai ya zama me? To shi ya yi haka ne don kai za ka ce in ka ji masu ilimi. Wani malami da ya ba mu kissa Ashabul Kahfi har yayi ya gama bai faɗi sunayensu ba, kaga shi bai yi bincike ba. Amma wanda ya bincike, ba ma sunansu ba, hakaran ya faɗi sunansu, ba ma sunan ba. Akwai wanda ke faɗin shekarun kowanne da kalar fata kowanne, ya ce ɗaya gajere, ɗaya siriri, ɗaya kirtif, ɗaya baƙi, ɗaya fari, har sai ya haɗa maka bakwai, kuma duk a ƙarya. Kuma duk wannan yana so ne ya ƙayatar da kai don shi zuciyarka tafi nema. Amma sai mu lura da cewa me yasa duka Allah bai kawo su a fili a doron baƙi ba, bai faɗi sunansu ba? Ya ga dama ya faɗi, amma yana ambata cewa wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasi, hakaransu ma sai da aka ambata, amma ba a ce ga sunan ba. To dai a taƙaice, kamar yadda yake, ba na ce laifi ba ne ba ka yi binciken sunayensu, sunan kogon da suka zauna, a ina za a samu kogon a yanzu, a wace shekara ne suka yi rayuwa, kuma ma a lokacin nan waɗanne kuɗi ne ake kashewa, kuma bayan tashin su me ya faru. Duk wannan kayi, amma dai kaka kaddara wannan shari'a ko addini ba za ka fahimce shi ba sai ka yi wannan zurfin. Kana da abubuwa da Allah ya sa in baka san su ba kama Allah laifi: farillan alwala, farillan sallah, ƙabliya da ba'adiyya, ya za ka bi? To wannan shine ke buƙatar detail. Amma wancan ka ɗauki darussan ya ishe ka, ka ci gaba da sauran ilmomi. Mun gane? To Allah ya dace da mu. Ba wata tambaya? Wa alaikum assalam, mala Ismail. Mun yi wannan a farkon surar. Akwai hadisai na Abu Dawuda, hadisin Imam Bukhari da Muslim, akwai hadisin da ya zo na Sunan Tirmidhi da sauran hadisai da Ibn Kathir ya kawo. Sun kawo cewar wanda ya karanta Suratul Kahfi a daren Juma'a ko yinin Juma'a zuwa darenta, Allah zai haska masa haske tsakanin wannan Juma'a har zuwa Juma'a ta gaba. Sannan zai samu tsaruwa daga Dujal. Sannan akwai ruwaya da ta kawo aya 10 ta farko, akwai ruwaya da ta kawo aya 10 ta ƙarshe, akwai ruwaya da ta kawo kiyaye sura gaba ɗaya, akwai ruwaya da ta zo da karantawar. Don haka duk mun faɗi wannan a farkon abin da ya shafi muƙaddima na sura. Na shi kenan?
Da kayan bayani ne da kissa abin da ya kamata mutum ya aiki da ita. Amma akwai laifi idan mutum yana ɗan gudun ba son bayani game da wani abu da ya ɗan ɗaure ne duhu game da harkar ilimi, akwai laifi ya tambaya? Don ni tambayi da na so yi ta wani Annabi Zakariya ne lokacin da yake roƙon Allah ya ba shi ɗa. A wannan mafarki ne na wannan tsakanin shi da maganar Allah, ko dai tunda ba mala'ika Jibril aka turo mai da wahayi ba?
Ba laifi, abin da duk baka gane baka tambaya a ƙissoshin Ƙur'ani inda ilimin a baka. Amma idan har aka ce maka iya abin da malaman tafsiri suka faɗa kenan ko ya zo a hadisi, to kada ka nuna kamar kana buƙatar sai ka wuce nan. Amma kisa Annabi Zakariya, ya roƙi Allah ɗa, Allah ya bayyana yadda ya bashi bushara na zai samu ɗa. Fanadatuhul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab.
Mala'iku sun kiraye shi alhali yana a mihrab, wurin sallah nashi, suka gaya masa annallaha yubashshiruka bi Yahya. Kaga wannan ba za ka ce mafarki ba ne yayi yana bacci, ido da ido, kuma annabin Allah ne. Meye mamaki idan mala'iku sun kiraye shi? Annabawa dama mala'iku na zuwa musu. Wannan ne tambaya? Yawwa, saboda haka ba a bacci ba ne ba, a farke ne, ido da ido, kuma ya ji wannan kira, har ma ya ce ya za a yi in samu ɗa alhali matata ta tsufa, ni ma na girma. Don haka wannan har tattaunawa ma yi da mala'iku, da haka ba a bacci ba ne. Allahu alam. Shikenan. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم انفعنا بما علمتنا وانفعنا بما علم وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.